Ta'ala ya yi mana albarka da Khalifar Tijjaniya, Sarki Murabus Sunusi. Allah ya ba shi wannan makami da girma. Yana da ɗan makaranta, ya zama malamin makaranta, ya zama gwamna na banki, ya zama hakimi, ya zama sarki. Lokacinsa ya wuce, aka naɗa shi kuma halifar Tijjaniya. Allah ya mun gode maka. Zai ja ya fassara, in turancin ne zai buga, in abin aljihun ne akwai. Kai dai kafin Sarki Sunusi ba zai ce maka ka kuɗi ya maka addu'a ba, sai dai ka yi ya baka, don mai arziki ne. To irin wannan rayuwa ya samu dakaru irin can gidan Sheikh Modibo Zailani daga Yola, su Sheikh Abul Fatahi, Sheikh Ibrahim Misali daga gabas. Yayyo nan ya samu gidan Mai Hula, gidan Zangon Bare Bari, kafin ga Mai Hula Balladan, gidan Sheikh Abdullahi Salga. Duka dai irin waɗannan gidaje suka zama dakaru. To ɗariƙa za ta ƙara bunƙasa, domin babu maganan wani a kawo ma ka zaɓi na Allah da manzan Allah. Sufanci na haƙiƙa ba sufa ne. Me sufanci ne? Allah da Annabi Muhammadu, shikenan. Waya kifa inda amurhi wa me waya tuba ilallahi. Masha Allah, wannan shine sufanci, ka tsaya ga Allah da manzan Allah. Allah ya ce ka yi kaza, ka yi, ka yi kure, ka tuba. Allah ya ce ka bar kaza, ka bari, ka yi kuskure, ka tuba. Wannan shine. To amma waɗanda suke yawo da shirin cewa za su yi maka kaza, kawo kuɗi a yi maka kaza, duk ƙarya ne, duk ƙarya suke yi. Ka tsaya ga Allah, ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A manzo sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi na Abdullahi dan Shaqiq ya ce wani mutum ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa da kullu jannati bi shafa'ati rajulin min ummati, mutum ɗaya zai shiga aljanna da ceto na ɗaya daga al'ummata, a ƙasar min Bani Tamimin, mafi yawa daga wata ƙabila ce ta Bani Tamim. Ce ya Rasulullahi, banda naka? Ya ce banda nawa. To ina so ne gaya mana akwai masu yin ceton. Akwai hadisi da malamai guda ku suka ruwaito na Hassan al-Basri radiyallahu anhu, yace manzo Allah ya ce yashfa'u Usman bin Affan yawmal qiyama, Sayyidina Usman dan Affan zai yi ceto kwatankwacin kabila Rabi'a da Madar, wasu kabilu ne na Larabawa suna da yawa. Abin Darda'i, Allah ya ƙara mar yadda, hadisin da Abu Dawuda da Imamu Turmuzi suka ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yashfa'u shahidu fi 70 min ahli baitihi, shahidi wanda ya mutu a gurin yaƙi zai yi ceto sama da mutum 70 daga cikin dangin gidansa, amma sharaɗi banda kafirai, wanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammadu. Shin wai su a suke ceto ne? Hadisin Ibn Majah, Allah ya ƙara masa yadda, daga Sayyidina Usman ya ce Annabi ya ce yashfa'u yawmal qiyamati salasatun, mutane uku ne za su yi ceto ranar kiyama: al'anbiya, annabawa, summa ulama'u, sannan malamai, summa shuhada'u, sannan shahidai wanda suka mutu a gurin yaƙi za su yi wannan ceto. A Harisata, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato tafkin da Allah ya ba Annabi, inna a adaina kalkautsara.
Tafkin manzon Allah wanda waliyan Allah za su sha, kama baina Madinatu wa Sana'a, kamar daga Madina ne girman tafkin zuwa Yaman. Tafki ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan tafki ba fa ƙarami ba ne. Ko daga nan aka ce zuwa 'Yan Kaba ƙorama ce ta ruwa, kai ka san akwai yawa. Akwai Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa inna qadar haudi kama baina Ailata wa Sana'a Yaman. Faɗin tafkina wanda muminai za su sha mabiyana, kamar daga Ailata ne zuwa Sana'a a Yaman. Wa inna fihi min al-abariqi ko abariqi, yana da kofuna ka adadin nujumin sama'i, kamar yawan taurarin sama. Ba moɗa guda ɗaya randa ba, a'a, tafkin na Annabi kamar yanayin yawan taurarin sama. Wani shi Ailata ɗin nan da ake magana wani birni ne yana tsakanin Yaman da Siriya. Dan Umar, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alkautharu ta wannan baiwa ce Allah yau manzon Allah, inna a'tainaka alkauthara. Ta Allah ya ce Muhammadu, mu ni na baka ruwan tafkin alkausara. Wannan tafki Allah ka arzuta mu da shi, Allah ka arzuta mu da shi. Hafatahu min zahabin majrahu ala durrin wa yaqutin turbatu wa dabi min almiski wa ala min al-asali wa abyadu min al-farji. Farinsa ya fi kankara, ƙanshinsa ya fi turaren almiski, ƙanshin tafkin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma inda yake gudana dai wato ya kutu ne, ya kutu ne da ainihin murjani da diamond, ta nan yake bi, ta nan wajen yake bi wannan tafkin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata mu yi ƙoƙari, yan uwa musulmi, mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu yi ƙoƙari mu kyautata tsakaninmu da Allah. Allah tabaraka wa ta'ala zai mana baiwa. Wannan hadisai da muka fara jiya akan maganan manzon lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana kamar yadda idan alkiyama ta tsaya, kowane mutum yana ƙoƙarin yaya za a yi ya tsira. Ido yana sama kasa ƙiftawa, zuciya tana ƙara gab gab gab. Me za a ce maka in an maka tambaya? Wace amsa za ka bada? Me za ka faɗa? Annabawan nan kowa yana cewa nafsi nafsi, Allah ta kaina nake, Allah ta kaina nake yi. Kowa, kamar yadda na bara ba ku labari cewa za a zo wajen Annabi Adamu alaihi salamu har izuwa kan Annabi Isa alaihi salamu. Annabi Isa ne zai nuna mana mu je gurin Annabi Muhammadu. Annabi ya ce zai faɗi wa Allah sujada. Allah ce Muhammadu, daga kanka, faɗi ina jinka, nemi in baka, ceto na baka, wala saufa yuɗika rabbuka fatarda. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji, kai gafara ga al'ummata. Allah ce ai na yi musu Muhammadu. Allah ya ba Annabi zaɓi, Muhammadu, in baka rabin al'ummar ka su tafi aljanna ko in baka ceto? Ya shiru, ya ce ya Ubangiji, ba ni ceton. Idan an datsa rabi, ai shi kenan, amma in ya karɓi ceton, ai dumbuza zai yi.
Ko kuwa addin baza zai yi, kuma Allah ba zai ce masa Muhammadu a'a ba, saboda shi nasa ne, shi nasa ne. Wannan soyayya tsakanin Allah da Annabi Muhammadu, jama'a, sai ke shiru kawai. In ba dan annabawa Allah ya ɗauke musu wani abu a zuciyarsu ba na gilli yanayin Annabi Muhammadu, sai su yi mar hasada. To ba za su yi ba, masumai ne. Alkiyama ya ce liwa'ul hamdi biyadi wala fara. Ranar kiyama tutar nan ta yabo tana hannun annabi, annabawa har Annabi Adamu suna gindin tutar, har annabawa. Ka duba ka ga matsayinsa da zai tafi Isra'i da Mi'iraji, ina ɗakin Ummahani, yana ɗakin Ummahani, Ummahani'in ‘yar Abu Ɗalibi a Makka, a ran kusa da Ka'aba ɗakin ta yake, saboda da duk jikin Ka'abar gidaje ne. Mala'ika Jibril ya zo ɗan taɓa shi, manzo Allah ya daga ya ce ya Rasulullahi, ya ce bismillah, ya ce na zama, ya ce Ubangiji da yake gayyata ka, ka je fada. Shi kansa mala'ika Jibril bai san wajen ba, shi ɗan rakiya ne ya fito da shi daga Makka, ya zo masa da buraka ta fi jaki ba ta kai alfadari ba, inda ƙafarta ta ɗaga nan take gani, nan take sawa kamar ƙifta ido. Ya zo masa da ruwa da nono, a wani karatun har da giya. Ishe ya Rasulullahi ɗauki. Maza Allah ya zaɓi madara, ya ce ka zaɓi musulunci, al'umma kama ka zaɓa musu musulunci, da wancan ka ɗauka al'umma ka da sun hallaka. Ya ce mu tafi. Ya hau buraƙa. A cikin tarihi na Isra'i da Mi'raji, malamai da yawa sun yi magana, Allah ya saka musu da alkhairi. Ya ce masa ya Rasulullahi, kai sallah a nan. Ya yi nafila raka'a biyu. Ya ce ka san da kai sallah? Ya ce a'a. Ya ce nan ne nawa inda Allah ya aiko Annabi Yunusa. Mu je. Suka je gaba, ce ya sallah a nan. Ya ce ka san da kai sallah? Ya ce a'a. Ya ce Dur Sina, inda Allah ya magana da Annabi Musa a dutsen nan. Mu je gaba. Ya yi sallah, ya ce ka yi sallah a Baitullah inda aka haifi Annabi Isa alaihi salam. Suka je masallacin Baitul Muqaddas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga kan buraka, ya daure dabbarsa wannan buraka, ya sa mata linzami inda annabawa suke daure nasu. Manzo Allah ya shiga cikin Baitul Muqaddas. Akwai wani abin tarihi mai ban mamaki. Daren da annabi ya je nan, ‘yan kwakwa da masu tambaya sun tambayi mai gadin masallacin nan bayan zamani zamani, ɗan lokaci kaɗan bayan an Isra'in da Mirajin an fito ya faɗa, kafiran Maka sun ƙaryata, sai na Bakar ya yadda. Aka tambayi mai gadin masallacin Ƙudus, ya ce a'a, ni abin ya ban mamaki, na rufe ƙofa amma na ganta a buɗe, kuma na ga alamar wata dabba an ɗaure ta a ƙofar masallacin nan, amma shi bai ganta ba, alama ya gani. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallacin tare da mala'ika Jibrilu alaihi salam. Manzo Allah ya ga mutane, ya gansu kyawawa, masu haiba, masu kima, masu mutunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka tsaye da sahu, mala'ika Jibrilu ya ce ayi mana sallah. Shine alfalazi ke cewa tarahu imaman wanda biyu na halfahu. Manzo Allah ya yi limanci, annabawa suna bayansa, limamin annabawa da mala'iku saboda matsayinsa. Manzo Allah ya yi sallah, ta Jibril waɗannan shi ya Rasulullahi, Wannan annabuwa ne, wannan annabuwa ne, wannan annabuwa ne, wannan annabuwa ne. Iya waɗanda ya gani a nan, tunda an ce mar minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus. Cikin annabawan nan Allah ce Muhammadu, akwai wanda na karantar da kai, na gaya maka su, akwai wanda baka san su ba sai a alƙiyama kwa haɗu. Ya gaisa da yan uwansa annabawa. Waɗannan annabawa daga cikinsu akwai wanda sun mutu, amma Allah ya kawo masa su a Baitul Muqaddas, masallacin Qudus. Dama masallatai a duniya guda uku ne, kar ka yi ɗamara zuwa wani masallaci banda waɗannan guda uku, ko ka je bai kai waɗannan ba. Masallacin Makka, sallah ɗaya lada 100,000. Masallacin Manzon Allah na Madina, sallah ɗaya lada 1000. Masallacin Kudus, sallah ɗaya lada 500. Akwai Masjidil Quba'a, in kai sallah raka'a biyu ka samu ladan umra, a Madina yake, shi ne kamar za a ce na huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Adam yayi wa Allah godiya: Allah, na gode ma da ka halicce ni da kun kuninka, ka arzuta ni da kaza da kaza, ka sa duk duniya zuri'a ta ce. Annabi Nuhu yayi addu'a: Allah, na gode ma da kai mun kaza da kaza duka. Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, kowa ya addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allah, na gode maka da ka sanya ni masoyinka ne, kuma ƙarshen annabawa, kuma ni ne farko, kuma ni ne ƙarshe. Wala kada akhazna misaqan nabiyina ko wa minka wa min Nuhin. Sai da Allah ya faɗi Annabi Muhammadu, amma tun ba bai zo ba, ya ce da Annabi Nuhu. Annabi Muhammad ya fara ambato, sannan ya ce Annabi Nuhu, har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. Wannan ba ƙaramin girma ba ne da daraja da baiwa. Wannan annabin da muke magana a kansa, soyayyarsa da Allah ta fi ƙarfin misali. Ya ce: Allah, na gode maka da ka aiko ni rahama ga talikai, ka aiko ni duk duniya gaba ɗaya, aljan da mutum, kowa da kowa, baƙi da fari. Allah, na gode maka, kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Manzo Allah yi ban kwana da annabawa, amma girma da daraja, tafiyar da zai sama, tafiyar da zai sama ta fi ƙarfin buraka. Abokin tafiya sai mala'ika Jibrilu, zi quwwatin inda dhil arshil makin muta'in samma aminu. Daga shi sai ya Rasulullah, mu tafi. Kai ma an kaje wani babban hotel da yake nan, kuna zuwa Makka, kuna zuwa Dubai, kuna zuwa China da ina, za ka je gida mai hawa 10, 100, 50, kawai sai ka tsaya, maimakon ka dinga taka matattakala, sai ka taba wani abu, sai lift ya sauka, sai ka shiga ciki, sai ka faɗi lamba nawa kake so ka je, su minti 1 ko kafin rabin minti ya kai ka. Balle tafiyar manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Suna tafiya, manzo Allah ya ga wata ta tsufa amma ta sha ado, tana: "Muhammad, jimana, Muhammad, Muhammad." Sai ya kalli Jibrilu alaihi salam. Mala'ika Jibrilu ya ce: "Tafi, tafi, rabu da ita." Ya yi gaba, ya ga wani a gefe yana kiransa. Annabi ya kalli Jibrilu ya ce: "Rabu da shi, tafi." Ya yi gaba, ya ga wani na kiransa, ya kalli Jibrilu ya ce: "Rabu da shi, kar ka ansa, rabu da shi." Ya yi gaba, ya ga wani saurayi, ya ce: "Assalamu alaikum ya Rasulullahi." Annabi ya ce, Jibril ya ce: "Amsa mar." Ya ce: "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh." Ya ce: "To Jibrilu, waccan da ta min wadda ta ce in tsaya in ji, wace ce?" Annabi ya ce: "Duniya ce. Ka ganta nan ta tsufa amma ta caɓa ado, baki ba haƙori, gar baka amsa mata ba. To shi ɗayan fa?" Ya ce: "Ɗayan nasara ne yake kiranka, ba al'umma ka ba su ba nasaranci, Ce to ɗayan bai ce Yahudi ne. Shi sa ce tafi karɓi da shi, al'umma ka ba za su yi yahudantaka ba, tun kuma sun yi waɗancan can su ƙarata. To saurayin da ya min sallama bai ce addinin musulunci ne da ka amsa ma. Manzo Allah ya ga wani ya ɗaure igiya, ya zuba kaya ko itace ko wani abu, ya ɗaure, yana ƙoƙarin ya ɗauka ya kasa ɗauka, sai ya kwance igiyar sai ya ƙara. Annabi da kallonsa, ya kuma ɗagawa ya kasa ɗagawa, ya kuma kwance, sai Jibril, wannan kuma kenan? Ya ce wannan irin mutane al'ummarka ne, ya ɗau amana ya kasa ba da amanar, yana ƙara wata amanar. To ina masu mulki, ina sauran yan uwa, ina sauran bayin Allah? Ka ɗau amana baka sauke ta ba, kana ƙara wata. Kowa so yake yanzu a ce shine wani. Yanzu kansila, mu dawo dimokuraɗiyya nan don abinda zan muku misali don ku gane. Idan ana zuga kansila sai a ce mar sai ka yi ciyama, sai ka yi ciyama, kansilan mu kenan baka za da sai ka yi ciyaman. Idan ciyaman ne sai a fara zuga shi, ciyaman sai ka yi gwamna, a gwamna yi nisa ko sai ka shiga majalisa, sai ka yi majalisa ta jiha. Shi kuma dan majalisa na jiha, shi kuma sai a ce sai ka yi ta tarayya, sai ka tafi can ka karo mana yancin mu, sai tarayya. Dan majalisa kuma na tarayya sai a ce mar sai ka yi sanata, sai ka yi sanata, sai ka shi kuma sanatan sai a ce sai ka yi gwamna, kai ne magaji kai. To kowa zuga shi ake yi, ba ka gama da wannan ba kana ɗaukar wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya, ya ga wasu mutane ga nama kyakkyawa mai daɗi, mai daɗi, mai ƙamshi, ga mushe yana wari yana ɗoyi. Sun bar wannan kyakkyawan suna cin mushe. A'a, annabi ya ce Jibril, waɗannan suwa kenan? Ya ce mutane ne daga al'ummakan mazinata, maza sun bar matansu na aure sun fada wajen mazinata, da mata na kirki na aure sun bar mazansu sun tafi wajen maza mazinata. A dai taƙaice, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga wannan ƙasan zuwa wannan sama tafiya shekara 500 ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ku je sama ta ɗaya, mala'ika Jibrilu alaihi salam ya kwankwasa ƙofa. Wane ne? Ya ce Jibrilu. Kai da wa? Ce ni da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Har an aiko da ce an aiko ya zo. Suka buɗe, manzo Allah ya ga Annabi Adamu alaihi salam, ya yi masa maraba, ya yi masa marhabin maraba da ɗa na gari, annabi na gari, tunda ɗansa ne ba aboki ba ne. Ya ga Annabi Yusuf, ya ga Annabi Haruna, ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Idris, ya ga Annabi Ibrahim, duk kafin ya je Sidratul Muntaha. Ya yi tafiya da zato ko tsammani bai je ba. Duk waɗannan annabawa da ya gani sun wa juna sallama, sun masa addu'a. Allah ya ajiye waɗannan annabawa a hanya su tari manzan Allah, saboda me? Ya nuna musu ganin girman annabi, cewa shi ɗin nan ba fa daidai yake da su ba, yana sama da su. Idan Annabi Muhammad ya ga Annabi Adamu alaihi salamu a sama ta ɗaya, to ai Annabi Adamu ai uban talikai ne ko? To shi kuma Annabi Muhammad shugaban talikan ne gaba ɗaya. In ya ga Annabi Haruna alaihi salamu mai fasaha, Annabi Musa ya ce huwa afsahu minni lisanan ko? Annabi Haruna Allah ya bashi fasaha. To ga shugaban masu fasaha na duniya da lahira su haɗu a gurin.
In ya ga Annabi Yusuf alaihi salam, shugaban kyawawa, wanda mata suka dinga yanke hannunsu ba sa jin zafin saboda kyan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Tabdija ga shugaban masu wanke zuciya, duk zuciya da ta yi tsatsa Annabi zai wanke ta. Kada balaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ya riski shugaban kyawawa. Kyan Annabi Yusuf, kyansa ba shi da kariya, shi yasa mata suka farmar. Zulaiha ta matso kusa da shi har ta bi ta yaga ma riga, amma manzo Allah kwarjininsa bahiyin mahibin lam tu'ayinu buqulatin minan nasi me illa shaffa har ubuwar hub. Manzo Allah mai kwarjini ne, shi ba a iya zuwa kusa da shi, kuma haskensa yana shi ne ya zama nurul mudal sami. Kaga fitilan nan, in ka yawaita kallonta idan ka sai ruwa. To idan mai kala ce kamar light blue ko light green ko wata haka, in ka kalle ta ba za ta dame ka ba. Hasken yana nan kuma ya zama mai kyalkyali hasken, kuma yana da kariya. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kariya, ba a iya fada mar. Mace ko mata ba za su iya fada masa ba, balle maki. Ina da kariya. To ya ga Annabi Yusuf, ya ga Annabi Idris, warafanahu makanan aliya. Allah ya daga Idris alaihi salam bigire maɗaukaki, yana sama ta huɗu yanzu haka, yanzu haka. Amma malamai da yawa suna cewa ma ai bai shiga aljanna ba, a gonar yake. Shiga aljanna sai Annabi Muhammad ya fara. To shi Annabi Idris, warafanahu makanan aliya, to ai shikenan ya tsaya ya tari warafa'ana laka zikiraka, shine Annabi Muhammad. Ya gamu da Annabi Musa. Annabi Musa ya yi wa kallama Allah Musa takalima. Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To yaya Annabi Muhammad shi kuma? Annabi Musa ya yi tadi da Allah, ya ce Allah ina so in ganka. Allah ya ce lan tarani, Musa ba za ka ganni ba, walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kalli dutsen nan, in ya tsaya inda yake to za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Faduwa Annabi Musa yi ya suma. Allah na tuba, ba zan sake tambaye ka in ganka ba. Annabi Musa ya tadi da Allah bai gan shi ba. Ga Annabi a fada a shimfiɗar daraja, zai cire takalminsa saboda ya tuna Annabi Musa alaihi salamu. Fa khala'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa. A daji cire takalminka Musa. To ga Annabi a koriyar shimfiɗa zai cire takalmi, Allah ce tako kai mai tsarki takalminka tsatsarka. To ga Annabi Ibrahim Halilur Rahman, ya ga Ibrahim Halilur Rahman, to ga Habibur Rahman. A dai taƙaice wannan duk sai ya tafi wajen malaman zaure, a tafi zaure wajen malami a sha karatu. Ya ga mala'ikan mutuwa har ya tambaye shi mai da yake karɓar rai. To kasan sai wanda ya isa ya gan shi a inda yake, amma in zai karɓi rai cikin kifta ido ya yi nisa zai zo ya karɓi ran. Ba kana da remote na talabijin ɗin gaba? Bari mu taɓo China magani. Kit sai ga China a falanka, kit sai ga America a falanka, kit sai ga Madina a falanka. Ana kwata final na bal a wata duniya, kana tabawa duk ga suna bal, in ma ka san su ka san su.
Wannan ma rigar sana'a, balle tsakanin Allah da manzo Allah. Wannan tafiya tafiya ce ta alfarma, sai shi kadai da ya isa, shi kadai ba ɗan rakiya. Ya ga Mika'ilu, ya ga yadda ake rabon arziki, ruwa, ya ga mala'ika mutuwa, ya tambaye shi da yake karɓar rayuka, ya gaya mar. Ya je Sidratul Muntaha, ya ce Jibrilu, mu je mana. Ya ce a'a, wa ma minna. Ce ai muna da iyaka ya Rasulullahi, nan ne bodata, ba dama in yi gaba. Wasu suna cewa ya ce masa na ma izini ta ko taki ka za mu tafi. Wasu suka ce a'a, a dai shiru a haka, ya Rasulullahi ka ci gaba, ma'anan sai ka dawo. Ya wuce ya tafi inda zato ko tsammani bai je ba. Ya ga hannu ya fito daga wani hijabi, ya taho da shi, ya aje shi a wani guri. Ya je wani guri, yawan mala'iku a wajen in an jefar da allura ba za ta faɗi ba sai akan mala'ika. Ba su taɓa zuwa ko ina ba. Ya wuce hijabai, ya wuce hijabai, ya wuce hijabai iri-iri. Wataƙila ba ku taɓa zuwa fadar shugaban ƙasa ba, kafi ganin gidan gwamna ko fadar sarki. In ka je yanzu da ƙofar kuɗin sarki, daga can waje akwai gate, in ka zo bakin ƙofa akwai gate, in ka je gaba akwai gate, in ka ƙara gaba akwai gate, in ka kuma gaba akwai gate, in ka je gaba akwai gate, in ka shiga ciki akwai gate. To balle fadar shugaban ƙasa ana kallon ka, gwamna, shugaban ƙasa ana kallon ka. To manzo Allah ya wuce hijabai wanda zato ko tsammani bai je ba. A nan duniya yanzu ka je ofishin wani babban mutum, ɗan kasuwa ma, ba wai sai sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa ba, a'a, ɗan kasuwa ina da wata talabijin a inda yake zaune a ofishinsa ko a ɗakinsa, duk abin da yake kewayen gidansa yana kallo har bakin titi yana kallo. In ya duba nan yana kallo, in ya duba can yana kallo, in ya duba nan yana kallo duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gani da Ubangiji. Baka cewa Allah yana kan wata kujera ko akan wani gado, laisa kamislihi shay'un. Abinda nake so in sauka in gaya mana, manzo Allah ya sami Allah ya masa alƙawarin ceton al'ummarsa, ya ba shi sallah guda 50. Sun yi gani tsakaninsa da Allah. Wannan gani ba wanda ya sani sai shi sai Allah. Akwai abin da ya ce zai zo ya gaya wa mutane, akwai abin da kuma ya bashi tsakaninsa da Allah. Ya dawo wannan tafiya fa an yi ta sallar bayan sallar isha'i, an dawo kafin sallar asuba. Da gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito masallaci, shakiyan gari Abu Jahil sai zai ce Muhammad akwai labari? Sai ce akwai labari. Yace me faru? Ce jiya na je Kudus. Yace wace Kudus? Baitul Muqaddas. Ce eh. Ce Muhammadu, yanzu in na tara mutane za ka iya gaya musu haka? Sai ce ƙwarai kuwa. To Umma Hani yar Abi Dalibi, wanda yana ɗakinta ne ma yana bacci aka tashe shi ya tafi. Umma Hani yar Abu Talib, yar uwar Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, ta ce Muhammadu, ka yi kasa kasa da abin nan kada su saurin karyata ka, kasan mutanen nan wawaye ne. Ya ce ƙyale su ba kuma zan faɗa. Abuja ne ce yanzu na kira mun sai ce ya mutane ku zo ku zo ku zo ga sabon labari. Ce Muhammadu ga ya musu. Ya ce jiya na je Kudus. Wace Kudus?
Baitul Muqaddas, masallaci mai nisa ce. A yaushe? Jiya nan ba kana nan mun ga kai sallar isha'i ba, shine ka dawo yanzu? Wata ɗaya muke yi mu je mu dawo. Shi ne suka dinga jayayya me ta kai. Akwai ma waɗanda suka yi imani sun yi ridda, suka ce kai, wannan kuma ai ƙarya ne, saboda sun je Kudus ɗin sun wahala hanyar tafiya da dawowa. Amma me ya faru? Sai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya Kudus take? Kafin nan sai a gaya Sayyidina Abubakar, Abubakar, gafa mutumin ka ya ce ya je Kudus. Ya ce ya faɗa, ya faɗa, ya ce wallahi in ya faɗi fiye da wannan ma na yadda. Shi ne aka sa masa Abubakar As-Siddiq. Ya ce na yadda, na kuma yadda, na sake yadda. Yanzu ka yadda ya je Kudus jiya da dare ya dawo? Ce ƙwarai kuwa. Sai wani ya ce to gaya mana Kudus ɗin ya take. Manzo Allah sai ya shiru. Sai Allah ya ce haba Muhammadu, buɗe idonka, gaya musu. Allah sai jawo Kudus, ya yi projected ɗin Kudus ɗin yadda ka san mai talabijin zai zuƙo nesa, sai aka ɗebo Kudus ɗin aka sa masa a jikin Ka'aba kamar talabijin. Sai ce ƙofa kaza abu kaza ne a wajen, kuri kaza kaza ne, waje kaza bishiya ce mai kama kaza, waje kaza kaza ne. Abubakar na cewa kayi gaskiya. Shakiyan maka suna eh haka yake, haka yake, haka yake, amma mun ki haka yake, amma wallahi ba za mu yadda. Yana faɗa, yana faɗa, ya gama kaf. Sai wani ce oh Muhammadu, sihirinka kuma har ya tafi Kudus, sihirin har ya bar maka ya je Kudus. Sai da Bakar ce ake kai gaskiya, kai gaskiya Muhammadu. Sai wani ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ai mun tura yan kasuwa kuma sun dawo suna hanya, ka gansu? Annabi ya ce na gansu. To gaya mana ya ka gansu? Ya ce wane yana gaba mai riga iri kaza da kayan wane, ina hanya ma kishirwa ta da man na ɗau ruwa a wani ƙwarya na sha, wata dabba ta wane ta ɓata, ya je ya karkato ta, ta dawo cikin ayari. Suka ce wane abin da yake faɗa fa haka ne fa. Sai wani ce a ku tambaye shi in gaske ƙarya yake, sihiri ne, yaushe za su zo nan Maka? Sai Annabi ya ce za su zo nan, za su shigo Maka idan rana ta bullo. Sai suka yi shiru. Cikin dare kowa ya je hauna fadala ya ƙura ido ana sa ƙure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zauna a bayan gari can. Sai wani ya ce jama'a ga mutanenmu nan sun doso 'yan kasuwa. Sai wani ce jama'a ga rana ta bullo. Rana na bullowa su ma suna bullowa. Mutane da yawa suka yi imani. Wannan kaɗan ne, ba wani abu ba ne a cikin aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi mamaki. Na gaya mana nan, mun taso daga Masar bayan mun yi sallar asubahi, mun zo nan azahar ba ta yi ba, a jirgin kasuwa. Jirgin kasuwa daga Masar muka taso a kwanan nan duk bai wuce kwana 10 ba. Wato aunawa na yi da wannan kalmar da nake faɗi, wannan ita ce gaskiyar tafiyar Annabi Muhammadu. Nan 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 Masar ba wani nisa ba, tafiyar awa 4 da ɗan wani abu. Ka yi asuba amma ka zo gida ba a yi azahar ba. In tafiyar da ce wata nawa za a yi akan raƙumi da doki ko a ƙafa ana tafiya. To duka wannan ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama muke magana akan ceton Annabi. Annabi na cewa a hadisin Abu Huraira, ana sayyidu waladu Adamu ala fahara wa awwal man tanshaqqa anhu al-qabr.
Annabi ya ce ranar alkiyama ni ne farkon wanda kabari zai kece in tashi. Summa amatahu fa aqbarahu summa iza sha'a ansharahu. Annabi ne farkon tashi ranar kiyama. Idan ya kabarinsa ya tsage, dama duniyar tun da an riga ya Allah ya gama da ita, faizaruha qa'an safsafan la tara fiha wajen wala amta. Idan kabarin ya kece, duba ya ga mala'ika Jibrilu da yan uwansa annaba, ce Jibrilu, wannan wace rana? Shi ya Rasulullah, ranar kiyama, ranar kaza. Ya ce a ina al'ummata? Ya ce ya Rasulullah, kai ne farkon tashi. Ya ce alhamdulillah, wa ana awwal shafi'in wa awwal mushaffa'in, ni ne farkon mai ceto kuma wanda za a ba ceton. To ya yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama wani bawa ne na Allah, wani bawa na musamman, ba a yi ba, ba kuma za a yi masa ba. A yi haƙuri, za ku dinga bi na bashin magana ceto kaɗan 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 haka kafin lokacin da za mu yi sallama in Allah ya yarda. Allah ya mana albarka. Na yi magana wani littafi na cikin gidan manzon Allah wanda na sama suna Cikin Gidan Annabi Manzon Allah da Iyalansa. Na ji ma da an sa shi a cikin rediyo, mutane suna abin nan, shafi 300 ne. Bayanin da ne na nan ma ya wadatar, ba sai na ƙara ba. In Allah yadda ba za a daɗe ba zai fito, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma na falalar karatun Qur'ani shi ma Allah yadda shi ma yana nan zai fito. To wannan na kawo maganan wannan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama gashi yayi bayani Sayyidina Usman zai ceto, yara ƙanana za su yi ceto. Su wane ne? Yaran da aka haifa suna ƙanana suka mutu, sunansu da amisul janna, taliban bandin aljanna. Idan ka je bakin kududdufi ko ruwa, ba ganin wasu 'yan ƙananan kifaye haka, 'yan mutsi-mutsi, su ba sa tsoron mai kamun kifi ma, su wasa suke yi. To idan alƙiyama ta tsaya, irin waɗannan yara da suka mutu ƙanana ba su balaga ba, su ne ake cewa da amisul janna. Yaro zai tashi a filin alƙiyama sai ce Ubangiji, mahaifina ko iyayena. Ce to ai ba su yi aiki irin naka. Ce Ubangiji, ni mai na yi kake na kace tafi aljanna? Iyayena. Allah ce na ba ku ceton iyayenku, kowa ya je ya kama ubansa ko wasu tafi gidan aljanna. Su ne waɗannan, su ma za su yi ceto. Talaka zai ceto. Allah zai kira talaka filin kiyama ya ce ban hana ka duniya don ba na son ka ba, na hana ka duniya don wannan rana. Kewaya cikin taron talakawa, wanda ya baka loma ko ya baka tufa ko ya maka wata sutura ya rufa ma asiri, kama hannunsa, na baka ceton, tafi gidan aljanna. Talakawa za su yi buri, za su yi wannan burin, ce Allah mun gode maka da baka yi masu kuɗi da yawa ba. A'a, yin kuɗin da yawa kun ba wani abu ba ne. In ka bi Allah da kuɗin ka ci riba biyu, ka ci a nan kuma za ka ci a can. Sannan ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wata aljanna zai kai ka wata aljannar. Ko nan duniya gidan gwamnati, in ana wani babban taro gidan shugaban kasa, fada, akwai A da B da C. A dai ka san gambawar ne, B, C ka sani. Jirgin sama zai tashi, akwai first class, akwai business class, akwai yan kowa da kowa, amma duk tare ake tashi. Amma abin da ake ci fa a can gaba har ma sai yan saki labule don kar ka leka ka gani. To haka ma an kana bin Allah, da mai nafila 20, da mai nafila 10, da mai nafila 4 ba fa daidai suke ba ko a gidan aljannar. Gara ma ka ƙara ɗamara, gara ka ƙara ɗamara. Allah ke mana albarka, ke mana babban baiwa saboda albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shine Annabi Ibrahim ke cewa Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atalla ko to menene gaba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ashe ba mu fara ba ma. To mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين.
غاوين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. To can an yi magana akan batattu da kaza. Wuzilfatil jannatul muttaqina, an kusanto da aljanna sun ji kanshinta gawa ga wanda suke jin tsoron Allah. Amma daga kabari ma wani yana sanin ina za shi. Lokacin da mutum ya mutu aka sa shi a kabari, aka binne shi, mutane suka juya, yana jin motsin takalman mutanen. Idan ina kana da ɗa ko aboki ana masa ta'aziyya, wani to Allah ya ji kansa, wallahi kana ji, amma amsa babu, babu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ana bijiro da aikin al'ummarsa a gare shi. Shi yasa yake cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Barin duniya ta alkhairi kamar da rayuwa ta alkhairi. Ana bijiro min da ayyukanku, wanda na gani mai kyau gode wa Allah, wanda na ga yadda yake nema muku gafara gurin Allah. To aljanna ko wuta na kabari yana fara gani. Kada ka yi mamaki an binne mutum an sa shi a ɗan wani rami. A'a, wa inna yawman inda rabbika alfi sanatin, kwana ɗaya lahira ko ya fi shekara 1000. Ka fita daga kwanakin awa ɗaya, awa 2, ka fita daga minti ko awa. Gangar jikin tana nan da za a je a buɗe, amma ran baya nan. To alhamdulillahi, lokacin da mutane suka juya, mala'iku za su zo su yi ma tambaya addininka, matsayinka, matsayin Annabi Muhammad. In ka ba da amsa, falillahi alhamdu. Sai a ce koma, sai su ji an ce bawa na yi gaskiya, ku yi mashi shimfiɗa gidan aljanna. Ba wannan jikin za a yi wa ba, ran. Ran in ka ɗauko buhun shinkafa, ai buhun buhu ne, amma me a ciki? Me za ka dafa? Buhun shinkafar za ka dafa ko shinkafar? Eh, in ka gama da shinkafar, shi buhun fa zai dahu? Ni da ce ka yar ba, ka sayar. An gane? To ai gangar tana nan a gabari, da za ka koma ka tona za gan shi, amma ran shi ake wa azaba ko rahama. To za a buɗe masa wani guri, sai ga alamar ba daɗi, sai a ce ba gurinka ba ne, da baka bi Allah ba nan za ka. Sai a buɗe masa wani guri, sai ga ni'imar Allah, sai ya nemi zai je, ce a'a. Ubangiji, a min izini in gaya mutanen gida, ce a'a. Allah ka tada kiyama, sai a ce sai ta zo, saboda yana ganin wannan kamar hoto ne, in alkiyama ta tsaya zai samu original. Idan ka mutu mugu, za a nuna ma ai ma dodo dodo rido, kamar yadda kauliniya kana tafiya a da rana ka ga wani abu kamar ruwa akan kwalta, kana tsammanin ruwa ne, ina ba ruwa ba ne. Ya sunanta ƙwalwaniya madalla. Sai a nuna masa kamar rahama, da ya gani a ce ba gidanka ba ne, da ka ba Allah canza ka, dan a bakanta mar. Sai ya juya a ce ga inda zaka zauna. Sannan sai ka samu abokan zama biyu, in na kirki ne kai, kirkinka Allah ya mai da shi wata siffa, ban san siffa ba ne, Amma wataƙila an je gurin malamai za su kwatanta maka. Ya maka sallama, ce kai wani ban san ka ba, amma dai ina ganin alheri. Ya ce ni ne kyawawan ayyukanka na duniya, zan zauna da kai in ɗauke ma kewa har tashin alƙiyama. Wani kuma ya ga mummunan abu ya shigo mar, cewa ne ne kai, ce ba na so in san ka, ba na so in san ka. Ya ce dole ka sani, ni ne mugun aikinka, abinda kake a duniya, zan zauna tare da kai ila yawmil qiyamati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To haka za a zauna. Wa zulfatil jannati ko za a kusanto da aljanna ranar kiyama lil muttaqina. Kafin su shiga, in an buɗe sai sanyin gidan aljanna da kanshin sai ya buge su. Kuma na gaya maka ba a cewa wane a raka shi, ina, tafi kawai. Wa burzatil jahim ko lil ghawin. Za a kuma fito da jahannama, ita kuma wuta tana da ragama 70,000, ta mala'iku suna ja, ita ma tana ja. Allah kiyaye mu. Na.
وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون؟
Tasirun. Wakila lahum, za a gaya ma 'yan wuta, aina ma kuntum ta'buduna, ina abin da kuke bautawa? Ba kun kama gumaka ba? Ba kun riƙe kututturai ba? Ba kun yi alloli da wasu mutane ba? Ba kun ce su za su yi muku kaza ba? Min dunillahi, wani Allah ba Allah ba. Har yansurunakum, ina wanda kuke barin Allah don su a duniya, yau za su taimake ku, auyan tasiruna, ko za su taimaki kansu? Ba su taimakon ku, su ma ba za su taimaki kansu ba. Me za a ce masu?
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس
Ajma'un. Allah ya ce fa kubukibu fiha. Ko ba a fasar wannan ba, kai ka san ba daɗi. Fa kubukibu fiha, ko a ce maka fa damdama alaihim, ka san akwai magana a wajen. Allah kiyaye mu. Ki ba su cikin wuta jahannama da su da wanda suka ɓace tare da su, wajen da iblisa, da rundunar iblis. Allah ya sa ba mu cikin ta. Rundunar iblis ajma'un gaba ɗaya. To a cikin wuta fa ana fa rigima, dan wuta da dan wuta ga su a ciki suna rigima. Me suke cewa?
قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا
Mujrimun. Suna cewa huqalu wahum fiha yaqtasimuna, suna rigima, suna jayayya a cikin wuta. Tallahi, mun rantsi da Allah, in kunna lafi dalalin mubin, mun kasance muna cikin bata mabayyani. Sun yi rantsuwa, rantsuwa da ba za ta yi musu amfani ba. Izin sawuikum bi rabbil alamina, yayin da muka daidaita ku cikin bauta da Allah, maimakon bauta wa Allah shi kadai muka hada Allah da ku. Wa ma adallana illa almujrimuna, ba wanda ya ɓadda mu gabarin bin Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammadu muke sabo sai waɗannan shakiyai. Fama lana mi
فما لنا من شافعين ولا صديق حميم.
Hamim. Fama lana min shafi, ina za mu sami mai ceto? A to a nan duniya sun karyace ceton annabi. Annabi ya ce shafa'ati li ahlil kaba'iri, ceto na ga masu manyan laifuka. Wanda ya karyata, annabi ya ce ba zai samu ba. To suna neman wane ne zai cece su a wannan rana ta kiyama? Wa fama lana min shafi'in, Ai nesa da na manya shaurana, ba mu da wanda zai cece mu yau, wala siddiqin hamimin, ko na aboki na gari wanda in wani abu ya dame mu a duniya zai ɗauke mana, ina muke da shi yau? To shi ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ga masu zunubi ba. Jiya nake karantawa a wani tafsiri cewa malamai da yawa sun yi magana, in an yi dace Allah zai ba annabi ceton Abu Ɗalibi, ko bai fita daga wutar ba ya samu sauƙi a cikin azabar Allah, ba kamar daidai da waɗanda ake musu azabar ba. To kuma wannan kamar da na faɗa jiya, tsakanin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kuma ba a magana. Allah ya sa annabi ya cece mu.
Amin.
Abu Huraira ya ce, ya Rasulullahi, roƙo yake yi, wane ne mafi kusanci da kai ranar alƙiyama? Ya ce, Abu Huraira, na yi zato dama ba wanda zai min wannan tambaya in ba kai ba, don kwaɗayinka akan hadisi. Ya ce wanda ya ce la ilaha illallah. Kaga mai cewa la ilaha illallah ta babbar magana, ai babu kamarsa. Wata rana manzo Allah ya tsaya ya riƙe ƙofa, sai ya ce da sahabbansa, imu imu ne ɗin nan? Ya Rasulullah, imu imu ne, sai dai ɗan ƴar uwar ne. Sai ya ce shi ma namu ne. Sai ya ilifa ƙofa, ce ku ce la ilaha illallah, ce la ilaha illallah. Suka faɗa. Ya ce, Allah ka shaida ka aiko ni da wannan kalma, gayi sun faɗa, wanda ya faɗi wannan kalma Allah ya haramta jikinsa ga barin wuta jahannama. Abi Dharr Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda,
Amin.
Manzo Allah ya ce masa, wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah zai shiga aljanna. Ya ce, ya Rasulullahi, ko ya yi zina, ko ya sha, ko ya yi zina ya sata? Ya ce, wa in zana wa in saraka. Ya ce, ya Rasulullahi, wannan kalmar wanda ya faɗe ta, wa in zana wa in saraka. Ya ce, wa in zana wa in saraka. Sai ce, kai Abu Zarr, wa in zana wa in saraka, dole ko ka ki ko ka so, duk mai la ilaha illallah sai ya shiga aljanna. To ai abin da annabi yake nufi, ka mutu da ita, shine rigimar. Yace, ya Rasulullah, in gaya mutane? A'a. Annabi ce a'a, za su dogara su yi ta abin da ransu ya ga dama, kuma bai sa ba su halaka. Da ya zo mutuwa, gudun kada ya ɓoye ilimi, sai da ya ce, zan gaya muku abin da annabi ya gaya mu. Manzo Allah ya ce min wanda duk ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, kuma annabi ya ce min wa in zana wa in saraka. To kalmar so ake yi ta zama ɗanya a harshenka, kai ta faɗarta, kana zuwa mutuwa sai ta zo, kana faɗinta sai aljanna. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji mai radiyatan mardiya fadkhuli. Allah ka samu a cikin su don albarka annabi. Shi yasa ina da maimaitawa kullum, mu daina kafirta juna, mu bar kafirta juna. Mun yi wa kanmu wani ta'adi da yawa, zafin zuciya da fushi, amma yanzu abin ya yi sauƙi ba kamar da ba. Farkon da rigingimu da ake yi da fa, da kabar da sadalu, wai rigima ba a magana. Wani masallacin makana shigowa an kai kabaru, in an dinga ture ka sai ka fita daga masallacin. Ka ga yau ta shiga ko ina a duniya, ta shiga ko ina. Aka nema haɗa Kadiriya da Tijjaniya, a ga yau duk abin ya wuce. Da ƙungiyar Izala ta fito masu zafi, Shehu Tijjanin ba a bashi ba, sai ji Abdulkadir Jiyali ba a ƙyale shi ba, Shehu Ibrahim ba a ƙyale shi ba. Mu kuma mu ma muka hau, kowane malamin Izala mu ma sai mai ci a kansa, muka ta dukan junanmu kamar bal.
Ka san bal ɗin wannan yi da ke ka wancan fa shi ma sai ya bugo. Ana yi, ana yi, kuma ana karatu, sai abin ya dinga lafawa, sai abin ya dinga lafawa. Yanzu da yawa za ga mai Tijani ko mai ɗan dariƙa ya yi sallah ma a masallacin yan izala, sai ga wani kuma ɗan izala ya yi sallah ma a masallacin yan dariƙa. Da jana'iza ma sai da ta kai fa ba a zuwa, ba a zuwa sam, balle zama makoki, balle a ce Allah ya ji kansa. Tab, ba za a yi ba, shi ma ba za shi ba. Kai ma ka shahi dan izala ne, ba za ni ba, ba ya ƙauna annabi. Kai kuma ce ɗan ɗariƙa ne, mushriki ne. Muka dinga jifan juna. To Allah ya cikin malami haddasana ya ce ina lacca a makaranta a Bayero, ya ce ina karanta da 'yan izala da 'yan ɗariƙa. Na ce to ku 'yan izala an ce ba kwa son annabi. Suka ce a ƙarya ne, ashhadu an la wannan ashhadu anna Muhammadu rasulullahi. A to ku 'yan ɗariƙa an ce ku mushrikai ne. Suka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ya ce ha, ya ce to sai ku yaƙuri ku zauna lafiya. To ni na ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, ko kuwa idan ni mushriki ne, shi mushriki in zai musulunta me yake cewa? La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ko ai na faɗa. Allah ya ji Malam Abubakar Gumi, ya ina rigima wani mai ɗariƙa ya ce kai kafiri ne, sai Malam Abubakar Gumi ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullahi, ya ce na musulunta ko. Allahu akbar. Kun ga duk abubuwan a hankali, a hankali, a hankali, a hankali duk suna wucewa. Ga wasu ma suna kusa da ni, da duk su ne, ba sai na waya ba, na ƙi kallo da duk su ne, kaga yanzu duk muna tare. Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu cika da imani. To suke su fama da namin shafin ko ina za mu samu mai ceto, wala siddiqin hamimin, wala wani aboki wanda to ai abun kunya ne ma gidan gwamnati ya haɗa mu, kalmar la ilaha illallah ba ta haɗa mu ba. Wallahi da kunya. A kira malaman ɗariƙa, a kira malaman izala a gidan gwamnati, kowa ya je za a sha ruwa, a zauna. Kafin a zauna a yi sallah, ga gwamna, kowa ya zo ya bi sallar. Ba mai cewa ba zai bi ba, ga gwamna yana bi. A yi sallama, daga sallah a yi addu'a, a je a hau tebur, kowa a zuba masa farfesu da kaji da kwai da dankali da wane ne, abincin sufa yake nan ko? A zauna kuma gwamna yi jawabi, kuma a ce to jama'a a yi addu'a, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ta mala mana addu'a. Malamin ɗariƙa ya addu'a, shi Allah ta malam ya mana addu'a, malamin izala ya addu'a, kuma a shafa shikenan, kuma a ce to a ɗan dakata. Eh, a ɗan dakata, eh, a dakata, ai ba komai. Eh, to in mun ki haɗa kai a nan, inna rabbika labil mirsadi, Allah yana nan a madakata. Sannan mu fito kuma mu je masallaci ko mu hau bari mu sake zagin juna, gwamna ya haɗa mu, mu zauna, mu fito kuma mu zagi juna, mu kafirta juna. A ba mu yi adalci ba, ba mu yi adalci ba, sam ba mu yi adalci ba. Tafiya aikin hajji a haɗa mu gaba ɗaya, mu hau mota tare, mu ci abinci tare, ba mai tambaya wa yanka. Da fa abin ya zafi, kar ku ci yankan ɗan ɗariƙa, kar ku auri ɗan ɗariƙa, mushriki ne, mushrika ce, auren da ake da salatul fati, auren da ake da salatul fati fa bai yi ba. Sai muka ce to haka ne, to muna da jawabi. Auren da ake da salatul fati bai yi ba, idan an yi zina an yi shege, to ku tambayi mai karatun ɗaurin auren gidansu da aka yi da salatul fati aka yi zina aka yi ko aure, ta ina aka same shi? In ya yadda to na ba karatun. Allah ya yi mana. Mu haɗa kanmu yan uwa, muna da yawa, muna da yawa, mu haɗa kanmu waje ɗaya.
Mai sallah sunan masallaci wa annal masajid lillahi. Masallaci da ka gama shi ba naka ba ne, na Allah ne. Wannan sunayen mutane da ke sa neman albarka ne kawai. Da ka sa masallaci na Allah ne, duk inda ka sa masallaci bi sallah, ka bi sallah kawai. Sallu halfu man qala la ilaha illallah, kai sallah bayan duk wanda ya ce la ilaha illallah. Na yi wani masallaci sallar juma'a, ina tafiya a wani masallaci, ashe ne yin izala ne ma ni ban sani ba, ni kawai ni masallaci ba ruwana. A zuwa ne sallah sai ni ji ana mun maraba a masallaci, ana muna baraba da babban malamin mu Tijjani Bala Kala Rawi. A zuciyata nace a masallacin izala da ce to abu ya an ci gaba, ya'yana ma suna ta dariya. Eh, babban malamin mu kuma muna masa fatan alheri, Allah ya ji kan magabata, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Na tsaya na ga muka gaisa da liman da mutanen masallaci, kuma har aka rakon haƙin din mota, ni kuma wuce na zuwa yi sallar juma'a ce ta kama daga tafiya nake ka sai nace alhamdulillah an ci gaba. To me zai sa duk inda daga masallacin izala in shiga yin sallah? Ai ba ce ake izala, a ce ake Allahu akbar, ko kuwa Allahu akbar. Shi ma in je ba cewa ke dariƙa ko ba su maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba cewa ke yi da jama'a zan yanka maulidi ka yanka rago, a'a bismillah kake cewa, babu wani abu. Allah kai mana sutura dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Me yake cewa?
فلو أن فلو أن لنا كرة فنكون من
Yawa mun eh. Mu'minin. Falau anna lana karratan, ina ma za mu koma duniya. Kaje lokaci ya kure musu. Da Allah ya uwa mu daure da istighfari. Wanda ya riske Ramadanu Allah bai masa gafara ba ya ji kunya. Wanda ya riski uwarsa da ubansa bai kyautata musu ba har suka mutu suna fushi da shi ya ji kunya. Wanda aka ambaci Annabi Muhammad bai karasa ya ce sallallahu alaihi wasallama ba, wallahi malam ya ji kunya. Kada mu yadda wannan wata ya ƙare ba mu yi abin da Allah zai mana gafara ba. Ka yi alheri ko fiya watan nan ko fiya wata ɗinan da Allah ɗauki fiya wata, ɗauki malam ka ba wani ƙwaya ɗaya dai Allah ya hore maka, ba wani dabino tsaga biyu ka ba wani ɗan uwanka ya sa a baki ya tsotsa, Allah sai maka gafara. Kar mu yi wasa, kar ka bari alƙiyama ta tsaya ka ce falau ana lalakar ratan, da muna da halin komai fa nakuna minal mu'minina, mu zama daga cikin mutanen kirki. Ina ma za mu kewaya duniya, mu koma duniya. Mai ya ce?
إن في ذلك لآية.
Na'am.
وما كان أكثرهم
Mu'minin. Inna fi dhalika la'aya, cikin wannan abu da ake karantawa magana Annabi Ibrahim da magana ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama da masu ƙememe da ƙinji da waɗanda suke miyagun abokai, inna fi dhalika la'ayatan, aya ce lura ga mai hankali. Wa ma kana aktharuhum mu'minina, Allah ya ce mafi yawa ba su yi imani da Allah ba. Wa inna me?
وإن ربك لهو العزيز
Rahim. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma dahir ubangijinka mabuwayi ne mai yawan jin kai. Allah ka ji mu kai mana gafara. Na'am.
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا
Tattaqun. Kazzabar qaumun nuhin al-mursalin, mutanen Annabi Nuhu alaihi salam sun karyata annabawan Allah dan sun karyata Annabi Nuhu. Idh qala lahum akhuhum Nuhun, yayin da Annabi Nuhu dan uwansu ya ce musu ala tattaqun, yanzu ba kwa ji tsoron Allah ba mutane na, ku ba da gaskiya da Allah. Bai ya ce masu?
إني لكم رسول
Amin. Ya ce inni lakum rasulun aminun, ni jakadan Allah ne gare ku, amintaccen Allah, ba zan ƙara ba, ba zan rage ba, kuma Allah ne ya aiko ni. Na'am.
فاتقوا الله
Adi'un. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, wa di'un, ku bi ni cikin abin da Allah ya aiko ni zuwa gare ku. Na'am.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Alamin. Wa ma as'alukum alaihi min ajr. Annabi Nuhu ya ce ni ban tambaye ku lada ba. In ajriya illa ala rabbil alamin. Lada na bai ga kowa, yana ga ubangijin talikai da ya aiko ni. Ban taba cewa ku bani ladan wa'azi da nake muku ban ji annabi Nuhu. Na'am.
فاتقوا الله
Wa ati'un. Ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ku bi ni cikin abin da Allah ya aiko ni, kar ku yadda Allah ya muku azaba. Na'am.
قالوا أنؤمن لك واتبعك
Arzalun. Saboda wulakanci sai suka ce da annabi Nuhu, yanzu Nuhu za mu ba da gaskiya da kai, wata bakar arzaluna, talakawa ba su da ko anini sun su suka bi ka ba, sannan mu manya mu bi ka? Ba za mu bi ka ba. To gurin kwana ne. Allah ya mana gafara, sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wannan aji shi Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana dan albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Salati 10 ga annabi. Ina sanar da mutane insha Allahu littattafai da muke rubutawa, in Allah yadda za mu samu lokaci mu ƙara nuna wa jama'a saboda gaba, kuma a yi min addu'a ta alkhairi. Kuma ina roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi abin da muke rubutawa. Na maimaita, ba malanta ce ta sa aka yi rubutun ba, a'a, naci zuwa gurin malaman ne yasa aka yi rubutun. Su malaman da suka yi mana wannan rubutu suka bar mana, sun bar mana babban alheri, kuma sun wahala. Tawada irin ta da, alƙalami irin na da, takarda irin ta da, sun sha wuya, sun sha wuya, sun sha wuya. Mu mun same shi arha yanzu a kwamfuta, sai mu gode wa Allah. To Allah kai mana gafara. Jama'a, muna roƙon hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu, ya tsare mana ƙasar mu, ya kiyaye mana al'ummar mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Akwai mahaifiyar Dr. Bashir, liman na masallacin Alfurqan, da ta rasu. Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ke rahama kabarinta saboda albarka manzon Allah. Fatiha. Akwai Alhaji Ado Shehu Mai Bargo da Salisu Sambajo, ba su da lafiya. Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya saboda albarka annabi. Makaranta musu Fatiha. Ina roƙa ma iyayena addu'a, kai ma ka roƙa ma naka a ciki da 'ya'ya da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama kabarin su. Karanta musu Fatiha. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Wannan makaranta tana roƙon Fatiha. Allah ya idda nufi, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya sanya mana alkhairi da albarka, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imani, ya kiyaye mana mutuncinmu da addininmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Akwai bayan Allah da yawa da suka aiko a yi musu addu'a, Allah ya biya buƙatar, kuma Allah ya biya mana tamu, Allah ya gafarta wa iyayenmu. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda suka gama da ibtila'i Allah ka yaye musu dan albarka annabi. Sirrul Fatiha. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يبارك الخير. ولا يقدر.